Mun taɓa tunanin me yasa idan kamfanin Apple suka saki waya suna sakinta mutane suke gudu-gudu, kowa ku ga ya je ya mallake ta, ko da kuwa zai ƙarar da kuɗinsa, ko kuma wani ma takanas yana taro, ko wani ma yana, misali yanzu kamar mutum yana da iPhone 16, duk abin da 17 za ta mar, 16 za ta mar, amma yana gudu ya ga ya ƙoƙarin ya je ya koma 17. Na san da yawa daga cikin ku suna da irin wannan tambayar a kansu. To amma suna so su san menene sirrin. To wannan shine sirrin. Yanzu idan muka duba duk wayar da kamfanin Apple za ta saka, duk wani technology da ta zo da shi, za ku ga akwai wani kamfanin waya da ya riga ta yin sa da wajen shekara 4 ko 5 baya. Misali idan kyamara ce 48 megapixel, in ka duba wayoyi da yawa sun daɗe da yin su. Idan caji ne fast, an daɗe da yin su, an ma wuce su, ba ma su kawo inda suke ba. Amma babban sirrin da kamfanin Apple suke amfani da shi, ba wai suna saida mutum product ba ne, suna saida mar feeling ne. A marketing ɗin da kamfanin Apple suka yi, a babban target ɗin da suka yi, sun yi ƙoƙarin duk wani customer su ya samu shu'ur ko kuma abin da ake cewa feeling na irin uniqueness, kamar mutum ya zama kamar shi kaɗai ne, ko kuma irin ya ji ya kai. Saboda abin da yake faruwa, duk wani ɗan adam yana son irin a daraja shi, yana son daraja. Yanzu idan na zo na riƙe wannan kwamfutar, kaso 90 na cikin ku kamfanin HP ba su yi tallan da za su san wannan kwamfutar tawa nawa na siye ta ba. Amma yanzu da MacBook ce a gabana, kawai wani yana gani zai ce, "Kai, wane babban yaro ne, wane mai kuɗi ne," saboda kawai ya san kwamfutocin MacBook akwai tsada. To ni kuma maimakon kawai in ina buƙatar ka san ni wani ne, maimakon sai na je ina yin bidiyo ina ce maka ni wani ne, ni wani ne, kawai zan zo in sa MacBook a gabana, shikenan an wuce wajen. Yanzu duk abin da nake, duk talauci da in dai ka ɗan gana gifta da iPhone 17 a wayata, kawai za ka yi respecting ɗina. Sannan yanzu a arewa ku duba, har rige-rigen siya ake, har talla ake wa Apple kyauta. Yanzu duk wanda ya siyi iPhone 17, banda asalin masu kuɗin mu haka na Abuja da sauran abubuwan da sun wuce wajen, sun fi ƙarfin su nuna ma suna da kuɗi. Amma dai masu ɗan burin a san suna da kuɗi, musamman 'yan social media mu, duk wanda ya siya sai kaga ya zo yana nuna ta. Saboda me? Saboda burinsa irin ku tabbatar cewa eh, wane ya isa, wane ne farkon siya. Yanzu dan a kwatanta ma wane yana da kuɗi, kawai za a ce ma iPhone kaza fa yake riƙewa. Kawai iya wannan kalmar ta isa ka gane yana da matsayi. So wannan abin da iPhone suka gina brand ɗinsu a kai, shi yasa product ɗinsu za ku ga mutane suna son siya, saboda suna saida wa mutane alfahari ne, ba wai waya ba. Yanzu kawai daga wata ta zo ta ce ni na fara siyan iPhone a arewa, shi kaɗai wannan matsayi ne. Duk da yanzu in ka duba Samsung ta kai wannan farashin tsada, amma ba wanda zaka ji ya zo ya yi alfahari da wannan, saboda Samsung ba su riga sun yi marketing irin wannan mutane sun san tsadar Samsung ba. Yanzu da gobe Samsung za ta, ka duba yanzu irin su Samsung Fold sun ninninka Apple tsada. Yanzu Fold ɗin Samsung za ta fi iPhone 17 Pro Max tsada nesa ba kusa ba. In za a sayar da ta miliyan 3, Fold za ta tafi wajen 4, 4.5, 5 miliyan ma. Amma za ga kawai masu siyanta da ke asalin masu kuɗin gaske ne, masu zaman ofis, 'yan siyasa, waye, ba su damu da su nuna ma wai suna da Apple ko waye ko waye ba. So amma wannan shine, ku me ra'ayinku a gun comment?